DHL Hausa News, dandalin Hausa sahihan labarai, tasha ne mai kawo muku labarai sahihai, ba makon mu sai da zakara. DHL, a saurara DHL Hausa News TV. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abu ne ya faru, abun al'ajabi, abun mamaki. Wannan hoto da kuke gani, kamar yadda kuka sani, wata bayar Allah da ake kira Murja 'yar TikTok, wanda ake ce mata Murja Kunya, Murja Ibrahim Kunya 'yar TikTok, wanda take yada badala a cikin wannan manhaja na TikTok. Kwanakin bayan kuna da sanarwa cewa wasu alkalai, ko in ce wasu lauyoyi, ko kuma ƙungiyar jama'a sun kai karanta dangane da irin badala da take yadawa a cikin ƙasar mu na Hausa, wanda yayi karo da addinin mu, yayi karo kuma da irin halayyar mu. Murjayar TikTok tana nan a kurkuku, an kama ta kamar yadda kuke gani a thumbnail ɗin nan namu. To, Murja TikTok, ko in ce muku Murja Kunya, ta tona asiri. Duk abubuwan nan da take yi na badala da abubuwan da take yadawa, wato ta tona asirin dalilin sahihan wannan abu da take yi na badala. To, mu dai a ƙasar Hausa ba mu sai 'yar Hausawa ba, ko kuma 'yar Fulani, ko kuma Musulma cikakkiya da yaɗa badala a cikin duniya ga baki ɗaya. To, Murja Kunya da ta shiga kurkuku, ta sha gabzar kurkuku, ta sha wahalar kurkuku, yanzu har ta so mu tona asiri dangane da abin da yake faruwa da ita. Da farko dai ta yi kururuwar cewa aljanu ne, ta tayar da aljanu a kurkuku, amma duk da haka mutane ba su yadda ba. Aka kawo masu ruƙiya, suka yi ruƙiya, babu wani aljanin da ya amsa. Kaga cewa ƙarya ne. A haka aka bata ta yi ƙaryar rashin lafiya a cikin kurkukun nan. Aka zo aka duba, jiki ba zafi, babu komi, amma wai bata da lafiya. Aka kira likitoci, manya-manyan likita, dan an ɗauko wani likita ma daga Aminu Kano wanda ya ce mu sake sunansa. Ya auna ta, ya ga cewa lafiya lau take, amma duk da haka Murja ta yi denying, wato ta yi fakare da cewa akan bata da lafiya. Ana nan ana nan dai, da Murja aka ga cewa ba za ta faɗi gaskiya ba, sai aka haɗa ta da wani detective officer, ko kuma in ce wani ɗan sanda mai sanin fikira, ya zo yana mata tambayoyi, yake tambayar ta, yake nuna mata ita fa musulma ce, ta faɗi gaskiya. To, Murja ta tona asiri, ta ce duk baɗalar da take yi da duk abubuwan da take yi a cikin TikTok, ɗaukan nauyinta ake yi domin ta yaɗa baɗala a cikin ƙanin ƙasar musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja 'yar musulma ce, amma wasu sun ɗauki nauyinta don ta yaɗa baɗala a ɓata musulman jihar Kano. Mai sauraro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mun zo matsayin da za a ɗau 'yar musulma, 'yar musulma, jikan musulma, jikan musulmai, a ɗauki nauyinta saboda wai wasu kuɗaɗe da za a bata ko abin duniya, saboda ta yaɗa baɗala domin a ɓata 'ya'yan mutane a duniyan nan gabaki ɗaya. Bata ji tsoron Allah ba, amma da ta shiga kurkuku yanzu ta ji azaba, ta fito ta tona asiri, ta ce sponsoring ɗinta ake. Mai sauraro, kada ka manta kana sauraron wannan labarai ne daga DHL Hausa News TV, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. Kuma ka san wannan channel ba ma yin kwanmu sai zakara. Duk labarin da ka ji a DHL, ka tabbata sai mun tantance, mun nemo sahihin labari ba da ibi ba, sannan mu sanar muku, saboda mun san haƙƙin sanar da yaɗa jita-jita. Saboda haka duk abin da ka saurara a DHL ya zama na sahihin labari ne. Murja Baba dai ta ci gaba da bayani kamar haka. Dan uwa, wahala ba daɗi. Abubuwan mai saurare, na ce Murja Baba, a'a, ba Murja Baba, Murja Kunya 'yar TikTok, kamar yadda kuke ganin hotonsu, tuntuban harshe ne, afuwan mai sauraro. Mai sauraro, muna jiran Murja Baba za ta faɗi suwaye ne suke sponsoring ɗinta, wanda suka yi sponsoring ɗinta, amma ba a ba mu daman mu faɗa ba. Amma ka biyo mu a wannan channel mai albarka, za ka ga bidiyon da Murja Baba take magana a kurkuku, ta faɗi sunayen wanda suke sponsoring ɗinta domin ta yaɗa baɗala a ƙasar musulmai, wa iyazu billah. Murja Baba dai muna mata addu'a Allah ya shirye ta, amma har yanzu tana kurkuku. Ta faɗi sunayen wanda suka yi sponsoring ɗinta, wato wanda suka ɗau nauyinta domin Ta yaɗa baɗala a ƙasar Hausa, kuma biyanta suke, amma ta ƙi faɗan adadin kuɗin da suke biyanta, amma ta faɗi sunan wanda suke sponsoring ta yaɗa baɗala a ƙasar Hausa. Ba makon mu sai zakara. Murja Baba ta fito ta yi rantsuwa, ta faɗi gaskiya da gaskiya. Mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel ɗin ka ji sunayen wanda suke ɗaukar nauyinta, har musamman ka bidiyon da take faɗa su suka ɗauki nauyinta. Tunda abin ya taɓa musulunci, wanda baɗala na ake, mu masu DHL ba za mu ji nauyi ba ko kuma mu ji tsoron wani wai dangane da bayyana sunan wanda suka ɗauki nauyinta domin ta yaɗa baɗala. Ku biyo mu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun bidiyo kuma ka ji sunayen wanda suke ɗaukar nauyinta domin yaɗa baɗala. Kada ka manta da sunan wannan channel ɗin, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba ma yin kwanmu sai da zakara. Murja Baba tana nan za ta faɗi sunayen ta faɗa, za mu bayyana muku bidiyon wanda suke sponsoring ɗinta.
Mai sauraro, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman
Saboda haka ku biyo mu ƙararrawa domin samun sahihan labarai da zarar mun ɗaura. Mun gaya muku take mu, ba makon mu sai da zakara. DHL, tasha mai kawo muku sahihin labarai ba da EP ba. Saboda haka a danna mana subscribe, a danna mana alaman ƙararrawa.